Ya zo a hadisin bitaqa cewa ranar alkiyama za a zo da mutum, Allah ya keɓance shi daga shi sai Allah. Allah ya ce a shimfiɗa masa aikin da ya gani. A zo da takaddu fayil fayil manya-manya, kowane tsawon fayil iya inda idan ka ke ƙarshe shine littafin da ake rubuta aikin mutum. In kai haka iya ƙarshen inda idan ka ya gano, to nan ne ƙarshen wato fayil guda ɗaya ko takarda ɗaya. To kuma gashi an loda ta sama sama sama. Sai Allah ya ce duk abin da aka rubuta a nan kana inkarin ba kai ba? Yace Allah duk na yi. Yace to ba za a zalunce ka ba yau. Sai a ɗauko wata 'yar takarda haka ba ta wuce ID card ba, a rubuta la ilaha illallah a jikinta. In mutum ya gani sai ce to Allah, ni da ne waɗannan gima-giman zunubai gashi an cika fayil iya tsawon gani na, iya tsawon na, ina ganin duk cike yake da laifuffuka. Yaya wannan takarda guda ɗaya za ta amfane ni akan wannan? Allah ya ce ai ba a zalunci a guri na, bari ka ga yadda za a yi. Sai a ɗauko wannan takarda da aka rubuta la ilaha illallah, sai a ɗora a sikeli ɗaya, sai a ɗebo waɗannan fayil fayil da aka rubuta laifuffukan mutum wanda tsawonsu ya wuce inda mutum ke gani, a ɗora, sai la ilaha illallah ta rinjayi wannan gaba ɗaya. Saboda la ilaha illallah. Shi yasa manzo Allah ya ce man qala la ilaha illallah nafa'atu yawman min ad-dahri. Duk wanda ya ce la ilaha illallah sai ta amfane shi a kowane lokaci. Kuma ya ce man qala la ilaha illallah la yadkhulun nara. Wata ruwayan man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Akwai kuma wanda za a ce a fito da wanda ya ce la ilaha illallah, a fito da shi daga wuta. Ko ba zai dawama ba a wuta wanda ya ce la ilaha illallah ba zai dawama a wuta ba. Kuma mafi zikirin da annabawa suka yi gaba ɗaya shine la ilaha illallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi darajar abin da na faɗa da annabawan da suka gabace ni gaba ɗaya shine la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace wannan shine zikirin da yafi kowane zikiri. Wanda yayi wannan zikirin kafa 100 da safe, ya ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, yayi ta kafa 100, za a bashi ladan wanda ya yanta bayi guda 10. Za a bashi, wato za a yafe masa alhaki guda 100, za a rubuta masa lada guda 100. Sannan ba wanda ya fi shi a wannan rana sai wanda ya irin wannan ko ya fiye da haka. Sannan na biyar, za a kare shi har ya zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Waɗannan darajoji guda biyar babu inda za ka same su sai a wajen wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bayan sallah asuba kai wannan kafa 100, za ka samu waɗannan darajoji guda biyar kamar da ya zo a hadisin Bukhari da Muslim. Me sirrin da ke cikin wannan zikiri da samun waɗannan darajoji guda biyar shine tauhidi. Tauhidin da aka ce la ilaha illallah shine sirrin da ke cikin samun a baka lada 100, a yafe ma zunubi 100, a baka ladan wanda ya yanta bayi guda 10, ba wanda ya fika a wajen Allah a wannan rana, sannan kuma a baka kariya daga shedan har zuwa yamma. Kun ga sirrin da ke ciki shine faɗan la ilaha illallah. Kenan ashe la ilaha illallah shine afdaluz zikiri, shine mafi darajar zikiri.